Barka ku da kasancewa tare da ni masu kallo na da saurare na, ina muku fata alheri kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. Daga farko dai, kakin mu je cikin shiri, idan farko ne zuwan ka wannan tasha, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing ga uwa. A jiya ne 7 ga watan Fabrairu shekara ta 2023, inda wata mota ta yi hatsari a cikin babban birnin Yamai, inda tana ɗauke da isansi ta warkaɗe bakin hanya, inda ya kai ha hukumomin birnin Yamai suka rihe filin jirgi na Yamai, sun kare hanya mai zuwa filin jirgi, musamman wajen fargaba da abubuwan da ke iya zuwa su dawo. Ma'ana, idan ba ku manta ba, irin wannan abu ya taɓa samuwa a wata shekara, inda aka sami hatsari na irin wannan mota ta faɗi da isansi, wajen da aka sami gobara, yasa aka sami mace-mace da shimuwa na jama'a. Shi yana yasa hukumomi suka yi fargaba wajen irin tsoron irin wannan abun ya faru, suka rihe hanya mai zuwa Alarifo, filin jirgi na Yamai. Fata alheri zuwa gare ku. Mun gode da bibiyar da kuke mana a shafukanmu na sada zumunta. Tashar Media TV ke kawo muku labaran a kowane lokaci, muna kawo muku labaran Nijar. Mun gode da bibiyar da kuke mana. Idan farko ne zuwan ka wannan tasha, kuma na subscribe. Wannan abu ya faru ne a cikin Yamai, inda mota tana ɗauke da isansi ta wantsale, inda ya kai yasa hukumomin birnin Yamai suka rihe hanya mai zuwa Alarifo. Fata alheri zuwa gare ku. Kasance tare da mu a kowane lokaci.